الحمد لله. الحمد لله فالق الحب والنوى، منزل التوراة والإنجيل والفرقان. هو الأول فليس قبله شيء، وهو الآخر فليس بعده شيء، وهو الظاهر فليس فوقه شيء، وهو الباطن فليس دونه شيء. سبحان الله عما يصفون. أحمده سبحانه وأشكره وأتوب إليه وأستغفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، وتمسكوا من الإسلام بالعروة الوثقى، وراقبوه في السر والنجوى، واعلموا أن أكثر ما يدخل الناس الجنة تقوى الله وحسن الخلق، كما قال عليه الصلاة والسلام. ‘Yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah jalla wa'ala, mu ji tsoron Allah, mai riƙo da amintacciyar igiya ta addinin musulunci, mu kiyaye alaƙarmu da Allah a bayyane da kuma a ɓoye. Mu sani abin da ya fi komai shigar da mutane aljanna shine tsoron Allah da kyakkyawar ɗabi'a, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Sannan ‘yan uwa jama'ar musulmi, mu nemi albarka a cikin rayuwarmu, mu nemi albarka. Allah ya sanya halittar ɗan adam akan neman alheri. To alheri dukkansa a cikin albarka yake. Albarka ba shine yawan abin hannu ba. Albarka ita ce alheri mai yawa, mai daɗuwa, mai kuma dawwama. Wannan shine albarka. Allah ya sanya albarka a cikin mutane, a cikin halitta. Allah ya sanya albarka a cikin mutane. Allah ya sanya albarka a garuruwa, a wurare. Allah ya sanya albarka a lokuta. Allah ya sanya albarka a abubuwan da mutane suke mallaka. Amma a cikin halitta, Allah ya sanya albarka a cikin halittarsa daban-daban. Abdullahi bin Abbas yana cewa, ku yi mamakin awaki da karnuka. Kullum ana yanka awaki, ana yin hadaya da awaki da tumakai, amma kullum daɗuwa suke yi, kuma kana ganin garke na awaki da na tumaki. Karnuka kuwa suna haihuwa, haihuwa mai yawa. A koyaushe karya ta tashi haihuwa, za ta haifi 'yan kwikwiyo da yawa, amma ba za ka taɓa ganin garken karnuka ba, saboda Allah ya sanya albarka a cikin awaki. To albarka ita ce abin nema. Waɗanda suka fi kowa albarka a cikin mutane su ne annabawan Allah. Allah ya ce dangane da Annabi Isa, kuma Allah ya sanya ni mai albarka a ko'ina nake. Shi yasa za ka ga annabawan Allah, Allah bai ɗauke ambatansu ba. Kullum ana amfana da abin da suka shiryar da al'umma da zuwa gare shi. Mafi albarka a cikin annabawa shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya rayu shekara 63, shekarun da annabci ya zo masa har zuwa ƙarshen rayuwarsa shekara 23. Amma ku duba ku ga yadda Allah Maɗaukakin sarki ya sanya haskensa madawwami har tashin alƙiyama ya zo. Ka duba alkhairan da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya a dalilinsa, saboda haka ya fi kowa albarka, kuma al'ummarsa ta fi kowace al'umma albarka. Al'ummarsa su ne wanda suke mafi ƙaranci a tsawon shekara, amma Allah ya shiryar da su ya zuwa ga ayyuka da suke sanya su sun fi kowace al'umma lada, sun fi dukkanin al'ummomi yawa wajen shiga aljanna. Babu al'umma da ta kai al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce, wallahi ina ƙauna ku zamanto ku ne rabin 'yan aljanna.
Sahabbai suka yi kabbara, ya ce wallahi ina ƙauna ku zamanto kashi 2 cikin 3 na 'yan aljanna. To wannan ita ce albarka. Abubuwa da dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana albarkarsu. Daga ciki akwai wurare kamar garin Makka da garin Madina da garin Baitul Maqdis da ƙasar Sham baki ɗaya, da kwarin nan na Wadil Aqiq da Wadi Tuwa wanda yake a Tur a cikin Sahara ɗin Sina. Haka lokuta watan Ramadan da kwanaki 10 na Zulhijja da ranar da daren Lailatul Qadr da ranar Arafa, yinin ranar Arafa, da ranar Juma'a da daren Juma'a. Waɗannan duk lokuta ne masu albarka. An nuna ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekarun al'ummarsa, sai ya ga ƙarancin shekarun, sai Allah Maɗaukakin sarki ya bashi Lailatul Qadr khairun min alfi shahar. Yace misalinku da sauran al'ummomi kamar mutum ne da ya ɗauki 'yan aiki, suka yi aiki daga na farko, suka yi aiki daga farkon rana har zuwa rabin rana. Na biyu suka yi aiki daga tsakiyar rana har zuwa kusan faduwar, har zuwa lokacin sallar la'asar kusan faduwar rana. Sannan na uku suka yi sallah, suka yi aiki daga daidai kusan faduwar rana zuwa faduwar rana. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ba ma waɗanda suka yi aiki na ƙarshe a ƙarancin lokaci, ya ba su ninkin abin da yake ba ma waɗanda suka yi a farkon lokuta. Sai suka tambayi Allah, ya Allah, yaya waɗannan suka yi aiki kaɗan ka ba su lada da yawa? Ya ce wannan falala ta ce da nake bayar da ita ga wanda na so. To alhamdulillahi, Allah ya sanya mu a cikin al'umma da Allah ya ba su wannan falala da dalilin albarkar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To Allah ya nuna mana hanyoyi na neman albarka. Na haka mu tashi mu nemi albarka a rayuwarmu, sai mu samu alkhairin da aka gina dukkan ɗan adam akan nemansa. Daga cikin hanyoyin samun albarka shine tabbatar da imani da tsoron Allah. Allah ta'ala ya ce da mutanen garuruwa za su yi imani su yi taƙawa, da mun buɗe musu albarkatu daga sama da ƙasa. Kaga Allah ya ce imani da taƙawa shine yake buɗe albarka daga sama da ƙasa. Mutane sun je wajen ɗaya daga cikin magabata na ƙwarai, salihan bayi, manyan malamai na wannan al'umma, suka kai masa kukan hauhawar farashi. Ya ce ku saukar da farashin nan da tsoron Allah, ku saukar da hauhawar farashi da tsoron Allah. Ya nuna musu hanyar da za su samu wannan sauƙin na hauhawar farashi shine tsoron Allah. Daga ciki karatun Alƙur'ani, riƙe Alƙur'ani, domin Alƙur'ani Allah ya sifanta shi da cewa wa hadha dhikrun mubarakun anzalna, wannan Alƙur'ani ne mai albarka da muka saukar da shi. Karatun Alƙur'ani albarka ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku karanta suratul Baqara, domin karanta ta da haddace ta albarka ne, kuma barinta da na sani ne, masu sihiri ba za su iya mata ba. Duk wanda yake ya fuskance ka da sihiri, in ka dawwamu suratul Baqara ka gama da shi. Haka zalika suratul Fatiha, mun ga albarkarta, Allah yana yaye cututtuka waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba. Wani daga cikin salihan bayi yana cewa ban taɓa yanke lokaci daga cikin rayuwa, daga cikin kwanakin rayuwata na mayar da shi domin karatun Alƙur'ani ba, face na ga albarka a wannan rana da ne haka. Saboda haka mu nemi albarkar lokutanmu ta hanyar kusantar Alƙur'ani da yawan karanta shi da hidimta ma masu karanta shi. Yawan karanta Alƙur'ani a cikin al'umma shine yake saukan mana albarka. Daga cikin abubuwan da suke kawo albarka a rayuwarmu, addu'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana in za mu ci abinci mu buɗe da addu'a, mu ce bismillah wa ala barakatillah, wato bismillah da su kuma a albarkar Allah. Idan ɗan uwanmu musulmi ya aure, Mu ce barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Allah ya muku albarka kuma ya sanya albarka a kanku kuma ya haɗa ku cikin alkhairi. Haka zalika idan aka gayyace shi cin abinci, yana addu'a ga waɗanda suka gayyace shi. In ya ci abincin ya ce Allahumma barik lahum fi ma razaqtahum waghfir lahum warhamhum. Allah kai musu albarka a cikin abin da ka azurta su da shi, ka gafarta musu, kai musu rahama. Saboda haka addu'a tana daga cikin hanyoyin da ake samun albarka. Daga ciki yin ayyuka a farkon rana da sassafe, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya zo a cikin hadisin Sahar al-Ghamidi ya ce Allahumma barik li ummati fi bukuratiha. Allah ka yi ma al'ummata albarka a jijjifinta, wato a farkon wuninta, a farkon wayewar gari. Shi Sakhar wanda ya ruwaito wannan hadisin ya kasance attajiri ne, baya tura wato ma'aikatansa domin su je su fita wajen harkar kasuwancinsu da suke yi ko karɓo haƙƙinsa a wajen mutane face bayan sallar asuba. Domin wannan hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, dukiyarsa ta yi yawa har ya rasa inda zai sanya ta. Shi yasa wani daga cikin salaf yake cewa ina mamaki wanda wato yake wayar gari, wanda baya sallar asuba sai bayan fitowar rana, wai ta yaya arziki zai zo masa? Domin lokacin da Allah yake sanya albarkar ya riga ya kubce masa. Ku duba wannan alkhairin yanda muka tozarta shi. Za ka yi yawo a garuruwan musulmi da safe ka samu kasuwanninsu da kantinansu duk a kulle, kowa ana gida ana bacci. Gashi lokaci ne da ake yada albarka, ake raba ta a cikin al'umma. Sannan daga cikin abubuwan da suke kawo albarka a cikin rayuwa shine yin gaskiya da amana wajen mu'amala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dangane da masu mu'amalar kasuwanci, fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi tijaratihima. Idan suka yi gaskiya suka bayyana haƙiƙanin abin da suke mu'amalar da shi, abin da suke sayar da shi, ba su yi algus ba, Allah zai sanya musu albarka a cikin kasuwancinsu. Daga cikin abubuwan da suke kawo albarka a cikin rayuwa shine barin ƙwauro da rowa da mummuna da haɗama a cikin zuciya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Hakim ibn Hizam, ita dukiya da kake gani wato dukiya ce wadda take mai zaƙi, abu ne wanda yake mai zaƙi mai daɗi, kuma wanda yake ɗanye sharaf, wanda duk ya karɓe shi da sakin zuci da san wato ba da maƙo ba, Allah zai sanya masa albarka. Wanda kuma yake karɓarsa da hange da kwaɗayi, to ba za a yi masa albarka a ciki ba, sai ya zamanto kamar wanda yake cin abinci ne baya ƙoshi. Saboda haka hanyar da muke bi wajen neman kuɗi da neman arziki ita take sanya albarka a cikin abin da za mu samu. Kar mu zamanto tamkar wanda yake yana tarawa amma yana ganin kansa kullum a cikin buƙata, babu wadatar zuci a cikin zuciyarsa. Mu nema da wadata ta zuci. Sannan yawan istikhara a cikin al'amura tana daga cikin abubuwan da suke kawo alkhairi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a hadisin Jabir ibn Abdullah, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana koya mana yin istikhara a cikin dukkan al'amuranmu. Ya ce mu yi sallah raka'a biyu, sannan bayan wadda ba ta farilla ba, bayan sallar mu yi addu'ar istikhara. To a cikin addu'ar Allah yana ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana mu ce Allahumma in kunta ta'lam anna hadha al-amr, sai ya ambaci al'amarin, khairun li fi dini wa dunyaya wa ma'ashi wa aqibati amri faqdurhu li wa yassirhu li thumma barik li fihi. Ce wato Allah, in ka san wannan al'amari alheri ne gare ni a rayuwata da addini na da kuma hanyar rayuwata da kuma ƙarshen al'amarina, to ka ƙaddara shi a gare ni, ka sauƙaƙe min shi, sannan ka sanya min albarka a ciki.
To idan mutum ya lizimci istihara akan al'amuransa, in har Allah duk abin da aka ga Allah ya tabbatar maka sanadiyar wannan addu'ar istiharar, za ka samu albarka a cikinsa. Sannan kiyaye sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin rayuwarmu, domin ita sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan tafiyar manzon Allah, bayan fakuwarsa sallallahu alaihi wasallam, bayan wafatinsa, to ita ce tamkar yana cikinmu. To in ko yana cikinmu, albarka na tare da mu. Don haka mu lizimci sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya sanya albarka a cikin rayuwarmu da a cikin dukkan abin da ya dangance mu. Wannan al'umma, in kuka kula, al'umma ce wadda muke fama da rashin albarka. Duk wani abu wanda zaka ga ana yi, musamman abin da ya shafi rayuwar jama'a, wanda shugabanci yake na wannan al'umma, sai kaga kamar an kwashe masa albarka. Abin da ake tsammanin zai kawo sauƙi, zai kawo gyara, sai kaga ya daɗa cusa mutane cikin wahala, cikin tsanani, wanda yake nuna rashin albarka. Don haka mu tashi mu nemi albarka a cikin rayuwarmu, shi ne zai kawo mana alkhairi, ya yaye mana wannan hali da muke ciki. Kuma wannan albarka ba mai kawo ta sai Allah, ba a neman ta daga wajen kowa sai daga wajen Allah. Masu mulki ba za su iya bayar da ita ba, ƙawance da ƙasashe da ake ganin su ne masu ƙarfi ba za su iya bayar da ita ba. Allah kaɗai shi ne zai iya bayar da albarka. Kuma abin da muke nema kenan a cikin rayuwarmu. Daga cikin abubuwan da suke kawo albarka, yawan salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka mu yawaita shi, domin a cikin salatin mu gare shi muna roƙa masa albarka. Muna cewa Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Abinda duk ka roƙa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin salati, to kai ma Allah zai maka. Dan haka yayin da muke roƙon albarka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da alayensa, to mu ma Allah zai sanya mana albarka. Dan haka mu yawaita salati a gare shi. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعن زوجات النبي أمهات المؤمنين، وعن آله الطيبين الطاهرين، وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر اللهم أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وانصرنا على من بغى علينا. اللهم اجعلنا لك ذكارين، لك شكارين، لك أواهين منيبين. اللهم تقبل توبتنا، واغسل حوبتنا، وسدد ألسنتنا، واستجب دعاءنا. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم بارك لنا في أعمارنا، وبارك لنا في أعمالنا، وبارك لنا في أهالينا، وبارك لنا في علمنا، وبارك لنا في أولادنا، وبارك لنا في أولادنا، وبارك لنا في أموالنا. اللهم بارك لنا في مدينتنا، اللهم بارك لنا في ديارنا، اللهم بارك لنا في صاعنا ومدنا، واصرف عنا أذاهما، وبارك لنا في زرعنا وضرعنا، واصرف عنا أذاهما يا رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.